21. Hijira 1441, miladi 2020. A'udhu billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah wa salatu wa taslimu ala safwati khalqillah wa ala ahli baitihi al-hudati al-mutahharin wa ala al-mutamassikina bihim bi ihsan min as-sahbi wat tabi'in wa sa'irin nasi ila lirabbil alamin. Amma ba'du, qabla muwasalati ad-dars al-hadi wal 20 ba'da al-mi'a wal hadith an tahqiq qissati irsal al-jaysh ila sahil al-bahr lirasd wal istila'i ala mumtalakatihim bighayri haqqin ala an-nahwi alladhi sabaq. Masu sauraro, ina mana maraba da dawowa ci gaba da wannan karatu mai tarin albarka na muƙaddimar tafsirin Alƙur'ani mai suna Jawful Fara. To amma kafin shiga cikin maudu'in da aka wanda shine yake kan lissafi, wato majalisi na 121 kamar da aka yi alkawari, shine zai zama taƙiƙin wannan ƙazamar ƙissa da take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya aika rundunar yaƙi zuwa gaɓar teku don su yi dakon karabka Ƙuraishu su kuma yi musu ƙwace wanda ake cewa fashi na dukiyarsu ba da haƙƙi ba, wato bisa kwatankwacin yadda karatun ya gabata tun kafin azumi. Hadisin yana nan a cikin Bukhari, shine na 2483, 2983, 4360, 4361, 4362, 5493, 5494, wato ma'ana ya maimaitu bakwai. Kuma da wannan ƙazamin saƙo na cewa an tura ayari su kwantan ɓauna ga 'yan kasuwar Ƙuraishu don su ƙwace kayan kasuwancinsu. To kafin in shiga cikin wannan taƙiƙi na cewa ita faɗa kullum cewa ba a yi ba, ba a yi ba, kuma abin takaicin marwatan su ba sun san ba a yi ba. Ya me yasa suka rawaita shine amsar da har yau Allah ne masaninta. Duk da a zahiri mu dai a iya fahimtar mu aiki suke wa wanda annabi dama ya faɗa za a yi su. Alfi'atul bagiya da ta bayyana ba a ɓoye ba ƙiyayyarsu da gaba su ga ma'aikin Allah, wadda ta kai ga shata layi da duk wanda yake ɗauke da jininsa, ba a ɓoye ba a fili har da karkashe dukkan zuriyar ma'aiki, sai wanda Allah ya sa ya tsira da ƙyar. To a ganinmu iya hujjojin da suke bayyana hannunmu wannan aikin suke. To jama'a, kafin ci gaba da fito da dalilai na cewa wannan kissa ba a yi ta ba tatsuniya ce, zan ɗan yi waiwaye. Yajibu lilistizkar an nulfital anzara qalilan nahwal wara, mu yi waiwaye da ake ce a dan tafiya, mu duba baya kaɗan. Na son mu yi tsinkaye zuwa ga darasi na biyu cikin adrus wanda na gabatar da sunan Alhayatu ba'dal maut fi mizan al-haqqi wal batil. Darasi na biyu a darussan Alhayatu ba'dal maut, jama'a, yana ɗauke da muhimmin saƙo wanda zai taimaka gun fitowa da duniya muhimmancin wannan aiki da ma'anar wannan aiki Da buƙatuwar musulunci ga wannan aiki. In kuma ba a tsaya ba an yi wannan aiki, to lallai za a ga aika-aika. Magautan musulunci sun riga sun samu bakin zaren wannan kullin tsiya, kuma suna taɓarna. Me ya rabu a yau shine ƙalubale ga mu al'ummar musulmi. Kowane ƙarni da musibarsu, kowace al'umma da bala'insu, mu ga namu shine tsohuwar ajiyar da Mu'awiyawa suka yi bayan karkashe 'ya'yan manzo Allah, suka kashe manzo Allah shi kuma a riwayoyi 'ya'yansa suka karkashe su a binal jama'a, aka ce suna da ladan kashewa. Suka musu duk abin da suka musu, wannan duk bai rage musu kima ba, saboda abu ne tsararre, ba su yi ba sai da suka kai gun. An daidaita abin, an saita shi, an sai waɗanda za a siya, an kashe wanda za a kashe, an ɗaga wanda za a ɗaga, an sauke wanda za a sauke, an naɗa wanda za a naɗa, an kwance wanda za a kwance, an sai bakuna, an sai alƙaluma, an juya tunani, an yi aiki mai faɗi, mai nisa, mai tsayi. Al'amarin da ya ba da damar yin wannan aika-aika babu ko isasi sai a jikin kaɗan daga waɗanda ba na abu da za su iya don haka ba su yin ba, sai dai su shiga ɗaka su kuka ko kuma su shirya tarurrukan makoki su ta a jimami suna jaje. To, wannan darasi na biyu jama'a, shi ma jumla ɗaya zan ɗauka don fito da karatu fili, sannan in ɗora in ƙara da shimfiɗa wajen jawo darussa da suka wuce. Wannan ya fito da waɗanda Allah ya nufe su da rabauta su rabauta. Mun sani hujja ba ita ce shirya ba, dalili baya shirya ba. Wala in atata allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Mun sani, amma kuma akwai waɗanda Allah ya buɗe zukatansu don karɓar shirya, don haka don irinsu muke wannan ƙoƙari. Fatan mu Allah ta'ala ya datar da mu. Lina qira'a marratan saniya qira'ata ta'ammul wa nanzura nazarata ta'ammul ila ma naqaltu hunaka an Shaykh al-Mujaddid Uthmana ibn Fodi tagammadahu Allah ta'ala bi rahmatihi al-wasi'a. Ina son mu yi waiwaye zuwa ga wata jumla wadda na ciro ta daga Mujaddidi Sheikh Usman Dan Fodiyo rahmatullahi alaihi. Na ciro wannan jumla a darasin Alhayatu Ba'dal Maut na biyu daga littafin Sheikh Usmanu mai suna Tanbihul Umma ala Qurbi Hujumi Ashradis Sa'a, a fasali na farko cikin wannan littafin, fasali mai sunan Zikiru ma warada fi qadri muddatid dunya. Zikiru ma warada fi qadri muddatid dunya, ambatan abin da ya zo cikin bayanin gwargwadon muddar zaman duniya, mana rayuwar duniya ya muddatta. Wazalika ba da naqli li ba'd al ahadith allati tajja biha Jalaluddin Suyuti wa hakama bi mujibiha ala ta'yin waqti qiyam sa'a. Wannan jumla da zan ciro daga Tanbihul Umma na Sheikh Usmanu rahimahullahu ta'ala, ya faɗe ta ne bayan ya ciro hadisai daga littafin Jalaluddin Suyuɗi, wanda Suyuɗi ya rubuta su ya kafa hujja da su bisa ayyana lokacin tashin alkiyama. Haisu kala Sheikh Usman, a inda Sheikh Usman yake faɗa juz'i na 2 shafi na 40 cikin Muhtaratun min mu'allafati Sheikh Usman ibn Fodiyo. Kullum na fifita wannan nuska saboda dalilin da na sha faɗa cewa a kwanukan nan masarautar Sokoto ta bugata, wanda a ciki akwai hikima guda biyu. Ta ɗaya dai muharrara ce, na ga ce akwai kwamiti ƙarƙarfa da ishirafi kan bugawa ƙarƙashin jami'ar Sheikh Usman Danfodiyo University. Wannan yana daɗa bawa littafin misdaƙiya a tahariri da tanƙibi. Sannan ba 'yan kasuwa ne suka buga ba, jikokin shehu su suka buga, kuma masarautar da take kuma rawanin da yake masala hilafar Shehu ɗan Fodiyo Shine sarkin musulmi. Don yanke shakkun waɗanda suke ganin na zo da baƙon al'amari, su sani ban zo da baƙon al'amari ba, illa dai a gunsu yake baƙo. Shehu Usmanu bai kamata ya zama baƙo ba a ƙasar nan. Shehu Usmanu ya ce, ƙala Abdurrahman Suyuɗi fi kitabi Al-Kashf an mujawazati hadhihi al-ummati al-alf. Yace Abdurrahman Suyuɗi a littafinsa mai suna Al-Kashf an mujawazati hadhihi al-ummati al-alf. Shi sunan littafin sai ka ɗaure shi dan a samu saja'in. In ka ce al-kashfu yadda mu a Hausance muke jan baki, to can ƙarshen kuma zai ba da kisra, sai a rasa saja'i, sai zama sunan littafin bai ba da fasaha ba. Sai ce al-kashfu al-mujawazati hadhihi al-ummati al-alfi, to ba a samu cikakken saja'i ba. Wannan shi za ku ji na ɗaurewa ina ci al-kashf, shi marubucin littafin haka yake kiransa. To menene Abdurrahman Suyuɗi ya faɗa al-kashf da Shehu Usmanu ya ga muhimmancinsa ya ga ciro shi ya sa a littafinsa dan yayi wa al'umma tambihi, kamar da ya kira sunan nasa littafin Tambihul Umma, faɗakar da al'umma. Kenan wannan jumla a gun Shehu Usmanu ta cancanci faɗakarwa, ya ciro ta dan ya faɗakar da al'umma su mai da ido, kuma na zahiri da na basira su fahimce ta. To ita wannan jumla gata Abdurrahman Suyuɗi ya ce, allazi dallat alaihi al-athar, abinda hadisai suka nuna, anna muddata hadhihi al-umma tazidu ala alfi sana wala yumkinu an tabluga ziyadatu ala 500 sanatin aslan. Muddar wannan al'umma ta annabi za su haura shekara 1000, rayuwarsu za ta haura 1000, amma bai yiwuwa su ƙetare 1,100, kai ba ma za su kai ba tun asali. Ma'ana rayuwar al'ummar annabi ba zai kai shekara ta hijira 1500 ba. Za a ƙiyama daga ta 1000 zuwa 1400, wataƙila ɗan motsi, amma kafin dai da 500. Ya ce aslan la tablugu, ba za ta kai a ziyadatu, ƙarin abin da zai ƙaru kan 1000 alaiha a kan 1000 ba zai kai 500 sanatin, shekara 500 ba asalan. Duk juyin da za a yi, za a liƙiyama kafin 1500 ta hijira. Wannan jumla shi Usman ya ciro, ya kora zance ina na taƙaice saboda ina son ciro muhallin buƙatar magana. Zuwa faɗin Suyuɗi, wa hadha yadullu ala anna hadhihi al-umma tazidu ala alfin binawi arba'imi'ati sanatin taqriban. Bayan dogon zance da ya ta istinbadi, Suyuɗi ya haɗa wancan hadisi da wannan, ya haɗa wancan da wannan, bisa yaƙinin sanar annabi ya faɗa. Wanda babban dalilin kawo zancen kenan. Yanzu karatun da nake cewa mutane, annabi ya ce, annabi ya ce nan, har manya sun kikkife wajen gaskata duk abin da sanadi ya inganta. Gashi daga cikin za mu ga shan fartu tsakanin Shehu Mujaddadi da Shehu Suyuɗi, ta yadda Shehu Usmanu zai fito ya abin nan da nake a yau. Suyuɗi inkarin hadisan nan da ya haɗa. Shehu Usmanu za mu karanta za a ji yana Musa zai ƙaryata hadisan kai tsaye, kuma da mi da hujja ɗaya daga sama da nake kawo ne akan hadisi. Shi da guda ɗaya ya kafa hujja rusa su. Mai ganin bakon abu nake shi ne bai karatu ba, a gunsa yake bako, a gun malamai abin da nake sananne ne. Jama'a, Shehu Usmanu ya ce, Suyuɗi ya ce ba za ta wuce shekara dubu da ba za la ta zidu ala alfin ko ta zidu ala alfin bina arba'in sanatin takariban, shekara 400 takariban shi ma mana zai zama kan 400 ai. To ya kora har zuwa faɗinsa, bal akhadha ba'duhum min qawli ta'ala. Shehu Suyuɗi ya ce kai wasu daga malamai ma sun riƙa daga faɗin Allah, fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'um bagtatan. Sun gwama da faɗinsa wala tatihimu illa bagtatan. Sun haɗa tsakanin ayoyin nan sun fitar da natija.
Shine anna sa'ata taqumu sanata sab'in ba'da 400. Su sun ma fidda lokacin takamaimai yanke za a yi alkiyama bayan shekara 1407 da hijira za a yi alkiyama. Fa inna adada hurufi bagtatan, hujjarsu shine adadin hisabul jummal na bagtatan yana ba da alƙaluman 1470, 1407. Haka hisabul jummali na kalmar bagtatan yake alƙalumansa a lissafi. Saboda haka suka ce 1407 shine alƙiyama. Dan Allah ce illa a bagtatan za a yi ta. To tunda a bagtatan za a yi lissafin bagtatan 1407 kenan, a 1407 za a alƙiyama. Ya ce illa ba za a yi ta ba sai a bagtatan. Bagtatan 1407. Yau muna nawa? 1441. 1441. Kuma haɗawa suka yi suka fitar, suka tafi a kai. Ta'ammalu nan nake cewa a lura da kyau. Hazil aqwalu naqala Ibn Fodiyo an Suyuti wa lam yanqud minha shay'an. Wannan zance da Dan Fodiyo ya ciro daga Suyuti a nan ba shine mahallin naƙadi ba. Na ciro wannan dan in ɗora inda Shehu ya tsaya. Lana mutaqaddimu ala mudda allati haddada Suyuti. Shehu Usman bai naƙadin bagtatan, duk da ya ishara da naƙadin amma ba ƙarara ba. To amma dai bai fito ƙarara ba ya naƙadin kamar da zai zo nan gaba zai naƙadin abin da ya gani. Domin a zamanin Shehu Usmanu 1407 gaibu ce. Da haka kun ga shi a gunsa wannan abu bai zama yaƙini, ɓacinsa bai zama ilimi na yaƙini ba. Amma duk da haka da ya ishara da Musa wannan ɗin, har da cewa yanzu a tsakaninsa da muddar akwai shekara kusan 150, ya mafi 150, ya kusa 200. Da yanzu wucewar Shehu Ɗan Fodiyo ya kai shekara 250. To don haka bai naƙadin baktatan ba, naƙadi jahari. Walakin nau'in da ma naƙalla ma huwa mutaakhirun anhu, da ya ciro abin da yake ya jinkirta ga abin, ma'ana sai da muddar ta wuce shi Shehu Usmanu ya zo. Wara'a annal waqi'a qad khalafahu, ya ga da idansa abin da Suyuɗi ya faɗa gashi waƙi ya ƙaryata abin. Za a yi kaza lokaci kaza, lokacin ya wuce ba a yi ba. Sara a ila inkari, cikin garaje da gaggawa Shehu Usmanu ya musa wa Suyuɗi. Wannan bai ko da Shehu Usmanu ya saba misali da shi ya saba da waƙi'i. Waƙi ya ƙaryata shi, annabi bai faɗa ba, ce hadisin nan kata da ya roto daga Anas, kuma ya ciro daga Ƙurɗubi. Kuma kusan Ƙurɗubi yana da ra'ayin raƙau. Ban tsaya neman isnadi ba tun da na ji bai tauna ba. Isnadi ne musallamun fi, ya koma naƙadin matani. Na san ba tattauna kan isnadi. Rijalus sahihi ne da sujjada kawai ake in sun ci. Ala aina kaza wa fi sittina kaza wa fil mi'ataini ta abu kaza. Shekara ta 220 za a yi kaza, shekara ta 230 za a yi abu kaza, shekara ta 250 za a yi abu kaza, ta 260 za a yi abu kaza. Afuwan ta 100 kenan. Wa fil mi'ataini ta akifu shamsu, a shekara ta 200 kuma rana ta akifu shamsu sa'atan, za ta yi nusan. Wa qad mazat hazil mudda, kuma ga muddar ta wuce, amma ba wanda ya shaida, la wanda suka halarci shekarar lamu a ta fuskar tarihi ba a ciro mana an yi ba, wanda suka ga shekarar ba su gani ba. Har zuwa faɗin Shehu, fa in kana mi'ata da min al-hijrati faqad madat. In Anas yana nufin shekara ta 200 da hijira ita ce wadda annabi yake faɗa za a yi rabin duniya za su mutu, to faqad madat ta wuce ba a yi ba. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa ba date, Ba date a zamanin ma'aiki. Wa inna ma wada'u ala adi Umar, an ƙirƙiri lissafin shekara ne a zamanin Umar bin Al-Khattab. Shi Usman yake wannan naƙadi ta fuskar me tarihi, ya gama naƙadi ta fuskar me waƙi'i. A waƙi ya ce fa hal kana hakaza, wannan abu da Anas ya ce annabi za a yi magana da shekara ta kaza, ai babu wannan, kintace ake a zamanin ma'aiki, ba a lissafi da shekara, da kintace ake lissafi, da waƙa'iq ahdas, wasu abubuwa da yake tsarewa a kintata lokacin da aka yi kaza, abu kaza ya faru yau shekara kaza da yinsa, da haka shekarar wannan abu kaza, da ita ake lissafi a lokacin. Ya ce a zamanin Umar aka fara. Fa kaifa yajuzu ala da Rasulullah an yuqal, ta ya zai wa a zamanin annabi a ruwaito annabi na cewa sanata 20 sanata mi'atin sanata mi'atain, ta ya za ta yi waƙa mi'atain wa 20 wa mi'atain, walam yakun wudu shay'un min at-tarikh, a lokacin nan babu date jama'a. Wakaza ma ruwan Abi Sa'id al-Khudri, ya kuma goya ce daga irin hadisan da waƙi ya cin musu suka tabbata ƙarya, hadisan Abu Sa'id al-Khudri daga annabi, idza kanat sanatu 99 wa 500 yakhruju al-mahdi fi ummati ala khilafin minan nas. Idan shekara ta 599 ta yi, to mahdi zai bayyana. Shekara ta 599, 600 ba ɗaya, za a yi mahdi zai bayyana bisa saɓanin mutane. Ruwan sama zai canja, yanayin fitar tsirrai da ƙasa zai canja, yanayin amfanin gona zai canja, ta yadda mazaunan sama za su yadda su gamsu, mazaunan ƙasa za su gamsu. Dukkan taskokin da suke ban ƙasa a shekara ta 599 za su bayyana, wanda kuma mu muna ganin sai a yanzu ma ake ganin su, shekara ta 1000 da kaza. Kuma ruwan sama zai zuba, tsirrai za su fita, manomi zai yi shuka, duk mudu ɗaya zai fidda mudu 100. Wa yazhabul qala wal qad wal ju'u minan nas, da tsada ta abinci da fari da yunwa za su gushe a dina su. Amma kuma yanzu dai akasi ne. Shehu Usman ya ce ila akhir hadisi, zuwa ƙarshen hadisi. To jama'a, ce kaza gashi ba ai ba, ai ya ce kaza gashi ba ai ba. Ya ba da misali da inna fi sanati salasimi'atin yazaru dajjalu min yahudiyati asbahan, cewa annabi wai ya ce a shekara ta 300 dujal zai bayyana a cikin yahudawan asbahana. Shehu Usmanu ya ce wa inna min fadiha fi dini naqlu misl hadhihi al-isra'iliyat anil mutahawwidin. To ya jumla kuɗin goro, wanda shine mahallu shahid daga ciro karatun wannan dogon karatu da na ciro. Shehu Usmanu ya ce na daga mafi ban kunyar abun kunya, min afdahi fadiha, mafi ban kunyar abun kunya addini, babban abun kunya addini na misli hadhihi al-isra'il, ciro ire-iren waɗannan ƙarairayi na baru Isra'ila anil mutahawwidin, ba anil Yahudi ya ce ba, kula da jimlar anil mutahawwidin, daga musulmin da suka yahudance a aƙida da rigar musulmi a zahiri, suke tarwaitar da tatsuniyoyin banu Isra'il da sunan annabiya ce. Karatu wajen shida ne a jere kan wannan. Ta mafi yawan abin da aka ɗora musulmi a kai, annabi ya ce, wallahi yahudu ne suka faɗi su. Tatsuniyoyin da muke ta la'anta a ƙur'ani kuma su muke ta aiki da su tukuru a littafan hadisi. Ƙin kada sanka. Gashi Usmanu shekara 250 yana faɗuwa, kuma hadisan su Anas ya kawo. Yana kuma cewa wani babban abin kunya ne zantar da su, kuma su suke zantar da su mutahawwidai ba yahudu ba. In garrahu tasmim wa ta'abbudu fanqud alayhi bil ula tahawwadu, allazi tahawwada ay allazi asbaha yahudiyan wa laysa min qablu kadhalik, wanda da ba Yahudi ba, daga baya yahudanci.
Shi ba Yahudi ba ne, ya sa Yahudanci amma da rigar musulmi. Kunya cirar irin waɗannan abubuwa da 'yan barandan Yahudu suke ruwaitarsu. Na yi dogon karatu. Lil asafi shadid, lil asafi shadid, alhaqqu ahqqu an yuqal. Na sha faɗawa masu bi, abu ne da na gani nake da yaƙini. Na san yana sa wasu ƙaiƙayi, yana tunzura wasu kaina, yana sa wasu duk kalmomin da suke a kaina suke yi, ban damu ba. In dai na da yaƙinin abin da nake faɗa haka yake. Lastu ubali marramani bi ribatin idza kuntu inda Allahi ghayra muribi. Kun gana rubuta wasiyan nan, ku bar ni rubuta abin da ba za ku bata ba. Duk ya jawo wannan abubuwan. Na gani wannan babu shakka akan haka. Ta'akkada indi bal tahaqqaqa. Ba da su to nake faɗan wannan ba, sai dai in littafan ne suka yi ƙarya. Amma wannan littafan da suke nan ɗakin, in dai abin da yake cikin su haka yake, wanda suka rubuta haka suka rubuta shi, to ko ina tabbatawa babban matsalar da abin da ya haifar da wannan musiba shine rashin rubutu. Masu ganin magana ta wuce, ai ba a ma fara ta ba. Da yanzu gashi an cicciɓo musuluncin daga jijiya ta kan wannan kusakuran da ƙage-ƙage da katsuro da ya aka cusa aka liƙa wa manzon Allah alaihi wa alihi salatu wat taslimu, bai ji ba bai gani ba. Fa inna la dariqa fi, Shehu Usman ya ce la dariqa fi ma zukira kuma fi ma zakara, babu hanya cikin sanin wannan abubuwa da Abul Hasan ibn Ja'far a Kitabul Malahim ya kawo daga Daniel illa anhum, sai dai ya zama Yahudu kawai, sai dai Yahudu. Wannan irin maganganun Yahudu ne. Usmanu ya ce ina cewa wa mislu hadha at-ta'yin fil butlani, kwatankwacin irin wannan ayyanawar a wajen ɓaci, ma waƙa fi kitabil fitan li Nu'aym ibn Hammad, abin da ya faru a cikin littafin Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai. Jama'a, Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai na cikin rijalus sahihi, hasali na cikin shehunan Bukhari da ya kyankyashe Bukhari, ya haɗa sharuɗan Bukhari. Da hadisin da yake sahihi ta kan Nu'aymu, to sahihi ne a sharaɗin Bukhari. Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai ya rubuta littafi mai suna Kitabul Malahim, a koko Kitabul Fitan. Sai ga Shehu Usman na cewa yana daga irin wannan zance ɓatacce, zance mara tushe, abin da Nu'aym ibn Hammad shehin Bukhari ya rubuta cikin Kitabul Fitan. Ba kuma Buhari kaɗai ne almajiransa ba, su waɗancan raguwar shidan daga Muslim kan Ibn Majah almajiran almajiransa. Magama ce, kayin jice ta siha. Nu'aym ibn Hammad ya dangwali tawada ya rubuta, gashi Usmanu yau yana musamar. Ya ce waye riga ka? Wannan wane suka riga ni? Waye ma bai riga ni ba? Shi kansa yanzu mai taskirar gashi shi dugurdubin ya yi karo da hadisan da sun zo sun cimma lokacinsa, ya zare su ya ware. Tunda a Musa wannan hadisin, ai shi ma shi Usman ciro yake daga gwawa. Su ba su ayyana waye kucen nan ba, amma istiqra'i da tanqibi sun tabbatar min da waye yayi. Kun ga dai sun kawo sunan, amma dai ba su ayyana, sai dai sun tabbata hadisin nan na Anas waƙi ya nuna ƙarya ne. To abin da inda ni na ɗara ko na matsa gaba shine ayyana waye, ba kuma na ayyana ba, littafai da suke wannan ɗakin su suka ayyana. Dan mutumin da ake rawaito a ce sanda annabi ya zo Madina shekara ta 10 aka kai na gabansa na shekara 10 na mai hidima. Aka kwana biyu ya ce a ai tun yaƙin Uhudu na san shi ya sani. Wata riwaya ta zo ce a Badar ma muna tare da ni da shi a ɗaki, sadda basu ya kawo mai labarin ayarin karabka Ƙuraishu, muna ɗaka ni da shi, yana musulmi wannan. To wanda yake ruwayo irin wannan ya ce wannan ya ce wancan, ya ce sai a Khaibar aka yi ni. Kuma wata ruwa ta zo ta ce sanda aka yi bikin Zainab bintu Jahash ina cikin ɗakin ma da ni aka kulle aka yi amarci da ita.
Duk wannan wani abu ne, shekaru ne tsakani masu yawa. Wani a shekara ta ɗaya aka yi, wani a ta biyu, wani a ta uku, wani a ta biyar, wani a ta bakwai. Kuma kowanne yana nuna da shi aka yi. Can kuma yana cewa a ta bakwai aka kawo shi. Annabi ba, annabi bai san shi ba. Ya ce a kamin mai hidima aka kai masa ne. A wannan sai ta nuna abin daga shi ne. Sai ta nuna me daga shi ne. Kuma ku sani, ina tabbata muku, masu kishi na addini irin su Shehu Usman da za su ga Allah zai hatsinka da su wannan haƙiƙoƙin sai sun fi ni zafi. Da yanzu kun ga dai hujjojin da ya bayar gun rusa hadisan can ba su kai rabin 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 na a ƙarfi ba, ko kusa da su a yawa. Kawai waƙi'i ne ya saba da shi. Amma na waƙi'i suna nan guda nawa na ka ana ta zagi na. Na cewa in yaro ya tsufa, in dai tsawon rai za a kiyama kan ya tsufa. Shi Shehu Usman gashi yana musa ma masu shekara 500. Wannan da yake kawo na Anas a nan shekara har da mai 300 da 260. Shekara 260 gata. Shehu Usman yana cewa waƙi ya ƙaryata. Amma ni wanda na fito da shi a cikin Bukhari da Muslim yake, kuma shekara 100 Anas ya ce annabi ya ce duniya ba za ta wuce nan ba. Amma ana nan kan hadisin har gobe, ga ta ta wuce din, sai da har gobe ana ci hadisi daga Rasulullah. Ta daga Rasulullah shekara ta 100 aka ce za abin nan, yau muna ta 1400. Ya jama'a mu kan mu faɗa. Mu ta sadaka Rasulullah, ga magauta suna neman cin kwalan mu. Suna neman su sa mu kiran habu. Annabi bai faɗa ba jama'a, ku sani. Ku ce ne, ƙage ne. Ku dai ku farka. Waɗannan dai da aka ci da yaƙi suka shiga musulunci dan dole, su suka shirya wannan manubar dan su rusa shi ta cikin gida. Karatu yana tafe, muna kan yi kuma ba mu gama ba. Ba mu ma je ko ina ba tukun. Zan ta fito da su. Amma dai yanzu gashi na cirowa ma cewa ya riga ka gashi Usman. Da hujjojin da ba su kai rabin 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 nawa a ƙarfi ba. Yana musa hadisan Anas, yana kuma inkaru, yana cewa ma Isra'iliyanci ne, tahawudi ne. Yana cewa abun kunya ne irin wannan hadisan a bakin musulmi. A littafin Shehu za ku ji tsit jama'a. Da kowa je duba zai gani ga Shehu yana faɗa. To ya da an tattara irin wannan hujjojin nawa, ya kake zaton me Shehu kake zaton zai faɗa rahimahullahu ta'ala? Shehu zai faɗi ninke-ninken wannan. Da haka jama'a, mu ci gaba da karanta maganar Shehu rahimahullahu wa tagammadahu bi rahmati. Shehu Usmanu ya ce, wanne ne hadisin Nu'aym ibn Hammad? Ga hadisi ya ce, ƙala Nu'aym ya ce, haddasana Abu Yusuf al-Maqdisi wa kana kufiyan an Muhammad ibn al-Hanafiya qala yaqumu al-Mahdi fi sanati 200 ba'da alfin min al-hijra. Nu'aym ibn Hammad ya koma ikore sanadi zuwa Muhammad ibn al-Hanafiya ya ce Mahdi zai bayyana shekara ta 200 bayan 1000 da hijira. Ma'ana shekara ta 1200 Mahdi zai bayyana, in ji Nu'aym ibn Hammad shehin Bukhari. Yau muna shekara ta nawa? Ta 1441 kenan. An wuce wannan mudda ta bayyana Mahdi da shekara 241. An ƙara kan 200 wata 200 har da 41. Mahdi bai bayyana ba. Sanata mi'ataini min alhijra. Izuwa faɗin Shehu, wa qad kana kullu ma dhukira min as-sinina wa lam yazhar al-mahdi. Shehu Usman ya ce ga shekarun nan sun wuce kuma ba mu ga Mahdi ba. Kun ga shi dab da lokacin ne ma Shehu Usman dab da yake dab da wucewar lokacin, mu yanzu ga ta ƙara mu da ta daɗu. Amma ga Shehu Usman a lokacin na ta shekara fita 1200 ta yi ban ga Mahdi ba. Sai ya addini daban hankali daban, yadda ake cewa sai mu koma mu aje hankalinmu mu ce eh ai ya bayyana ko ba a gane ko ba ta yi ba ne a gun Allah ba ta yi ba. Ko irin wannan abin da Ibn Hajar suke na rainin hankali, Shehu Dan Fodiyo bai bi wannan tsari ba. Ya ce kai jama'a fa ga shekara ta 1200 ta ni fa ban gama Mahdi ba. Lam yazhar al-mahdi, Mahdi bai bayyana ba, shekara 1200 ta wuce. Fa zahara anna hadha at-ta'yin aidan batilun. Shehu Usman ya ce da haka ni yanzu a guna ayyana 1200 nan duk da ƙarfin isnadi, Shehun Bukhari ne ya ce ƙarya ne. Yadda nake faɗa muku ƙarya ne, haka ya ce ƙarya ne.
Wa ya riga ka? Shehu Usmanu. Ko shi ma shaci faɗin yake, ko shi ma kwayarsa aka, ko shi ma kwangila yake, faɗa yake da sabai. Ana sa kara addini, duk mujaddidi addini ne a gabansa, ba san ranka ba. Wannan shine tsarin Shehu Usmanu dan Fodiyo, mun kuma a kansa muke. Me za a kara addini shine muhimmi. Da haka ba ruwan Shehu, kun ga ai bai tsaya taudawa da ya tashi kawai kawo sunan marwaci na biyu da na ɗaya da na biyu, Kata da Anas, ya ce hadisin ƙarya ne. Kaga a nan biyu ya ajiye riwayar, cikin biyun nan Shehu yana ƙaryata ɗaya, ko Kata da ko Anas. Kuma zai zo ƙarara a ƙarshe zai faɗa hakan, zai ce maganan nan fa ƙarya ce ta marwaita, amma ba annabi ba. To da haka kowa ya ji waye salaf ɗina akan an kawo magana ce ƙarya ce, ku dai binciki ko marubuci ko marwaici ko sahabi. Cikin biyu ɗaya ƙarya yake, cikin uku ɗaya ƙarya yake, amma ku datse ta kar ta matsa. Su agunsu ta fi sauƙi ta matsa. Mu kuma muna cewa ɗum waɗata ku ta hau ta faɗa kan kowa, amma banda ƙwan. Salawatullahi wa taslimatuhu alai. Saboda haka ya jama'a, izuwa faɗin Shehu ɗan Fodiyo, wa inna ma hakamtu bi budlanihi. Jama'a ina son a ji wannan gun da kyau. Wa inna ma hakamtu bi budlanihi, haƙiƙa na yi kunci da cewa wannan hadisi ƙarya ne. Ma'anni lam ara ahadan min al-ulama hakama bi budlanihi, tare da ban ga wani a malamai da ya ce ƙarya ba ne, amma ni na bugi ƙirji, ni Usman ɗan Fodiyo na ce ƙarya ne. Masu cewa ya riga ka, gashi Usmanu yana faɗa, shi kai tsaye na cewa ma shi ba wanda ya riga shi, shi ya fara ƙaryata wannan hadisin. Wanda duk za ka kai sai ka daina kiransa mujaddidi daga yau. Dan ni ina ta in ka ce wa ya riga ni, ina lissafi wane ya riga ni, wane ya shi Shehu cewa ba wanda ya riga ni, ban ga da ido na ya riga ni, amma na ƙaryata, in ji Shehu Usmanu. Ya ce ƙaru wallahi ma kanka ce ai Suyuɗi da ya gabace ka, ya ce yi ma a kauni Abdurrahman Suyuɗi aure da tare da na san Abdurrahman Suyuɗi ya kawo wannan hadisi a littafin Al'arful Wardi fi Akhbarul Mahadi, yana mai kafa hujja da shi, ya tabbatar ya inganta. Ya ce na ga wannan, in ji Shehu Usman, kakka riga kakka yi min uzuri ko ka sha kaina da ita, na ganta. Wa kitabil kashf an mujawazati hadhihi al-ummati al-alf, na kuma ganin ta al-kashf nasa. Ƙa'ilan bayan ya kawo wannan hadisai ya ce ra'aitu hu fi kitabil fitan Nu'aym bin Hammad, ya ce hadisin wannan hadisi ya gan shi cikin kitabul fitani na Nu'aym ibn Hammad shehin Bukhari, ɗaya daga cikin rijalus sahih. Shi Usman ya ce amma tare da haka ni yanzu ina cewa ƙarya ne. Nu'aym ibn Hammad ya ruwaito ya ce amma ƙarya ne. Suyuɗi ya tabbatar ce ƙarya ne. Ba malamin da ya riga na faɗa ce ƙarya ne duk da haka. Saboda me? Ya ce li'anna kulla ma zukira mina sinini qad madat ko qad madha walam yazhar al mahdi. Hujja ta waƙi iya ƙaryata. Shekarun da aka ce zai bayyana ya sun wuce bai bayyana ba. Ta za mu ci gaba da ƙaryata an gaskata tatsuniya? Ta za mu ci gaba da tsaya muna ruwaitar wa tatsuniya? Ga waƙi ya ƙaryata ta. Shehu Usman ya ce qad madha, kawai hujjar Shehu Usman ke. Da haka da abu ya saba da waƙi ba wani magana hankali da bashara, zancen banza ne, babu wannan zance. Duk abin da ya saba da waƙi ƙarya ne. Kusan wannan masu san a mai da addini shiririta, shirbici, shashanci suke cewa a ji hankali. To ba hankali ya ba a buƙatar shari'a kanka, ba ma wani hadisi guda ɗaya ko ta fahimta ba, shi addinin kansa baya kanka in ka aji hankali. Da kaumin yaƙiluna Allah ya saukar da addini, ko ba haka ba ne? Addinin musulunci baka da hankali ba bai da alaka da kai, ka sauka lafiya kawai. Ta ce ka aje hankali ma'ana ka aje addini. Ai shine rakin da yake ɗauke da gafakar hankali. Ana rasa hankali magana ta ƙare. Ku watsar da zancen ci addini da hankali. Fa kamtu bi butlani zalika, tunda waƙi ya musa. Shi Usman ya ce lam yazal mahdi, mahdi bai bayyana ba. To wannan yasa na ci ƙarya ne. To Suyuɗi ba da ya gaskata hadisi har ya kafa hujja da shi, ya ce wa amma Nu'aym ibn Hammad, kafin Suyuɗi shehin Bukhari Nu'aym ibn Hammad, wanda kuma ku duba littafin da ɗaɗɗe ne, shehin Bukhari ne ya rubuta shi, Kina ya girmi wannan littafin da ake cewa Sahihul Bukhari. Shi wannan littafin da Shehu Usman yake karyatawa ya girmi Sahihul Bukhari, Malam Bukhari ne ya rubuta. Yace to amma game da Nu'aym ibn Hammad da Abdurrahman Suyudi da suka yi rubutu suka tabbatar da wannan hadisi har suka yi gini kansu, fa ma'azurani fi adami hukmihima bi butlanihi, sai a musu uzuri. To a nan ake abin da ake kenan, za a ce mutum a kushe shi ko a gwale shi ba, a sai a mai uzuri, sai a nema masa gafara. Kuma wannan ba zai hana a kaucewa kuskuren ne ba, ba zai hana a gyara ba, amma kuma kar a raina shi, sai a duba abin da ya mai girma sai a kalle shi da wannan. Ainihin rida an kulle aibin kalila, walakin na ainihin suhuɗi tubdil masawiya. Sai a musu uzuri, in ji Shehu Usmanu. Ma'azurani fi adami hukmi ma bi lani li anna zalika gaibun fi zamanihima, domin shi wannan abu da aka ce za a yi a zamanin su gaibu ne, in suka musa sai zama ba su imani da gaibu ba. Aka ce musu shekara ta 1000 za a yi alƙiyama, shikenan. Shekara ta 200 za a yi kaza, su a zamanin su gaibu ne. An fahimta? Kamar Suyudi an ce shekara ta 1200 za a yi, ai gaibu ne a zamaninsa. Shekara ta 900 da wani abu ya rasu, wato ya girmi maganar faruwar abin da sama da shekara 200. Ina ba ta ana fahimta ta. To kun ga kenan yana da uzuri wajen yaddasa da abin, in ji shi Usmanu. Wa amma ana, amma ni wa kenan? Sheikh Usmanu, ba wai ni Abdul Jabbar ba, Sheikh Usman nake magana. Ni faqad adraktu zalika zaman, na riski zamanin dan ya wuce na gani. Walam ara zuhur al-mahdi, ga ba mahadin, mahdi bai bayyana ba. Fa kamtu bi budlani zalika, dan haka nace ƙarya ni. Wa qad taqaddama anna al-ulama radiyallahu anhum qalu, ya gabata cewa malamai sun ce lam yurwa, ku ji wata magana. Shehu Usman ya ce malamai sun ce lam yurwa, ba arwaici ba, kaddu da dai kaddu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi ta'yin waqti wuqu'i sa'a wala fi ta'yin ashradiha, ba a ruwaici komai ba daga annabi kan ayyana lokacin alkiyama ko ayyana lokacin ma'alamomin ta ga lokacinsu. Shehu ya faɗo magana ta ko bai faɗo ba? Ta hadisin nan na ca annabi ya nuna yaro ya ce idan ka yi tsawon rai kan ya ta kwarkwashe za alkiyama. Ga Shehu Usman ya ce daga annabi ba a taɓa ruwaita abu mai kama da wannan ba. Kenan ta tabbata mi ƙarya. In ta zo a Bukhari ma ƙarya ce, in sau dubu ma ya kawo ta ƙarya ce, in ta zo a duk littafai ma ƙarya ce. Shehu Usman ya ce lam yura qaddu hadisun anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ayni waqti qu'is sa'ati wa fi ta'ayni ashratiha. Ba a taɓa ruwaita daga annabi sai dai a ƙaga mai. Annabi ce ga lokacin kiyama ba a taɓa. Ta ya za a ruwaita bayan Allah ga abin da ya ce masa? La yujalliha li waqtiha illa hu. Ya zai saba. Ga magana ta karara a cikin littafin Tambihul Umma na Sheikh Usman, abin da ke tabkitimin linata da jijiyar, an canza addini, an kage kage, an kuta annabi karairayi. Ga Sheikh Usmanu na faɗa. Duk wani hadisi da ke ayyana lokacin alƙiyama ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba. Fazahara bi hadha, Sheikh Usman ya ce da wannan ya bayyana anna kulla ma yurwa fi tawalifi aw sumi'a min al afwahi min ta'yini waqti wuqu'i sa'a aw ta'yini waqti ashradiha balilun la asl lahu min ash-shari'i sallallahu alaihi wasallam. Da wannan bayani da na gabatar, ku duba da abu biyu fa Sheikh Usman ya kafa hujja. Ku duba irin nawa hujjojin ni kuma da waƙi'i da tarihi biyun nan rak. Shehu bai ƙara kai ba, bai tafi wajen tanƙibi ba, bai tafi wajen auna ɗabaka ba, bai tafi wajen auna magana da magana ba, bai tafi wajen magana tanaquzat ba, bai tafi wajen riwayoyi da suke sahihai da suke tona asirin waɗannan ba, bai tafi abubuwa da yawa da nake tagwarawa da su. Inda za ku auna za ku gani Shehu abu biyu ya kawo rahimahullah, waƙi'i, tarihi, halas ya gini akai. Me zatonku Da Allah ya tsinka da shi waɗannan abubuwan. Saboda haka masu ganin abin nan da nake yi shaci faɗi ne nake, to ina jiye musu za su farka a makare. Tsaya a yi tunani kan al'amuran nan, a tsaya a yi tunani. Wa amma bayanu anna kullama akhbara bihi alayhi salatu wassalamu la budda min wuqu'ihi. Shehu Usmanu ya ci gaba da cewa amma bayanin kasancewar duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce za a yi, la budda min wuqu'ihi, dole a yi. Duk abin da Annabi ya ce za a yi dole a yi. Ku jara hankalinku. Wa huwa anna al-khulfa fi khabarihi mumtani'un. Dalili akan cewa abin da duk Annabi ya faɗa dole a yi shi, samun saɓani a maganar Annabi korarre ne. Domin saɓani a maganar sa, magana ma'anar sa wannan saɓani a maganar Ubangiji. Ubangiji ya magana a samu saɓaninta, ma'anar wannan ba Ubangiji ba ne. Ubangiji ya zama ba Ubangiji ba, addini ya rushe shi kenan, wahalar banza ake, komai ya tarwatse. Don haka Shehu yake cewa dole ma'aiki ya faɗi magana ta tabbata, domin shi ba shi yake faɗa ba, ce ake ce ni. Mai cewa da shi ce nan kuma shine masanin asirin fake da na ɓoye, kai shi ya halicci abin daga rashi, ya zai zama jahilce shi? Ba zai yiwu ba. La'anna sidqa wajibin fi haqqi kulli nabi, ya ce ai gaskiya ma akan duk annabi wajibi ce, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ba. Fa urifa anna kulla ma qila innahu sallallahu alaihi wasallam akhbara bihi la budda min wuqu'ihi. Daga wannan muka gane cewa duk abin da Annabi ya ce za a yi dole, in dai har shi ya faɗa, su kusa an ga abin. Da haka sahabbansa suka shaide shi, kamar da Abdullahi ibn Rawaha yake faɗa: idza qala fi yawmin maqalata ghaibin fatasdiquha fi dhahwati al-yawmi aw bai taɓa faɗa mana magana ta gaibu ba a yau, face mun ga a hantsin washe gari ko a safiyar washe gari abin ya faru. Don haka muka miƙa masa kai. Za a yi kaza sai mu gani, kaza kaza ne sai mu bincika mu ga haka ne. Duk mun yi taurin kai da farko, muna ga rainin hankali yake, ya ce amma a hankali muka gane gaskiya yake faɗa. Ƙarya za ta jagoranci wannan al'umma a yau kaɗai biliyan 2 da wani abu ake magana. Mu'ujiza ce a cikin abin. Saboda haka ya jama'a, fa in lam yaqa zalika, aji da kyau in ji Shehu Usmanu, idan har aka ce Annabi ya ce, sannan aka ce za a yi abu kaza, lokacin abin aka ga ba a yi ba, fil waqtin ladhi qila innahu waqi'un, a lokacin da aka ce Annabi ya ce za a yi shi, fa huwa kazibun alaihi qat'an, fa huwa kazibun alaihi qat'an. Shi Usman ya ce to wannan fa magana ba ruwan, ba tsaya wani magana isnadi Bukhari waye, Shehu ya haɗe ko ma waye roto ce ƙarya ce ki qat'an, yanke ba shau ba ta ba kai. Annabi ya ce za a abu kaza, lokaci yayi ba ba, Shehu ya ce fa huwa kazibun alaihi qat'an. Cha nake an da doran karatun da nake, ga abu kaza an ce bai faru ba, ƙarya ne, ga abu kaza. Kuma masu cewa su surutun ba su iya tabbatar ma da abun ba, sai dai su yana wane ya ruwaito. To ashe Usmanu bai ya san wane ya ruwaito, ce fa huwa kazibun alaihi kaɗan. Ga ta ma yanzu ba Buhari ba, shehunnansa shi Usmanu yake karyatawa. Cikin girmama yadda muke nema musu gafara, amma a ga al'umma gaskiya. Ta nake haka muke yi, mu rushe abin da ka zo da shi na kuskure, mu nema maka gafara. Kuma kullum ƙofa a buɗe, in an gano abin da ya fi wanda na faɗan nan a gyaran, an kawo? In an kawo dai ku ne kunnuwa na, ni ban da lokacinsu. Laifin zai kona kan ko in sun kawo abin da ya fi na ba ku kawo ba. Ba su kawo ba, da haka kenan hauragiya suke kawai. Ku yi haƙuri mu ƙarasa maganganun Shehu Usmanu, tsintowa ne a littafi ɗaya. Saboda me? Ina son kafin in koma cikin ruguce hadisan nan, ma cewa waye riga ka su san waye.
Shi yasa ne wannan komi din saboda dogon hutun da aka yi. Kuma in nayi wannan shimfiɗar, sannan talhisi, sannan in ci gaba da sa katafila. Kala Abdurrahman Suyudi, Shehu Usman ya ce Abdurrahman Suyudi ya faɗa cikin Al-Kawakib, Sharhul Kawakib, wa min al-maqtu'i bi kadhibihi kullu hadisin awhama batilan, daga abin da aka yanke da kasancewarsa ƙarya, yanke ƙarya ne. Kullu hadisin, ku ji fa hadisin ya ce hadisin kullu, dama suka ce ba wata kullu juz'iyya, kullu hadisin, duk wani hadisi. Kun ji banda na Bukhari? Usman ya san addini ya fi ƙarfin wannan wasan. Kullu hadisin awama baɗilan da ya wahamtar da abin da an san ba gaskiya ba ne. Walam ya qabali tawila, kuma aka auna shi ba zai karɓi tawili ba. Cewa wannan yaro in ya tsufa za a alƙiyama. Ku duba bake-baken da suka yi ta yi, ba su samu masa mafita ba. In ka samu masa mata dabara sai a jura ta can sai a kama ka. Walam yaqbal tawila li isbatihi sallallahu alaihi wasallam min qawli an qawli al-batil. Walam yaqbal tawila li ismati an qawli, ya zama bai karɓi tawili ba saboda ma'aiki ma'asumi ne daga ya faɗi abin da ba gaskiya ba. Kenan duk wata magana wadda milla maqdu'i bi kazbi an yanke da ƙaryata, duk wata magana wadda ta saba da waƙi ƙarya ce annabi bai faɗa ba. Kuma shi Usman magana kawai ke da waƙi fa ana. Laita shi iri da ya an haɗa da waɗannan gima-giman maragan gima-giman hujjoji da nake kawo su. Yaya kuke zato abu? Abu shehu magana waƙi kawai kenan. Almuhim fi hadha sardi dawi a taƙaice jama'a. Wannan sardi da na komar muku dogo abu biyu ne sa. Amran, almuhim fi amran, lamura biyu ne suka sa na muhimmanta wannan na yi ribas na koma baya. Al'awwal, abu na ɗaya, itirafu ibn Fodiyo bi wujubi mudabaqatin nassi lil waqi'i. Jama'a kowa ya gani a nan wannan nassi da na kawo shahidi daga Shehu Dan Fodiyo rahimahullah cewa Shehu Usmanu yana kan wannan aƙida da nake kai 100%. Duk wani nassi dole ya biyayya ga abin da yake faruwa a ƙasa. Ba wani nassi da zai zo ya saba da abin da yake faruwa a ƙasa a ce wai shari'a daban hankali daban. Dole ne. Yana saba da waƙi ma dama ƙarya ne, ba a faɗi shi ba, annabi bai faɗa ba. Wannan shine ma'auni na farko. Ba shine za su mitu hadisi an ta'rifu qulubukum wa talillahu ash'arukum wa absharukum wa talawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bi. Da Allah ya kawo hadirin Shehu Usmanu ya tsinkayo wannan sadda yake rubutun nan, ya kuke zato? Shine da waƙi kawai ke magana, amma magana da yake faɗa nan ga ta can a cikin Musnadun Ahmad bisa sharɗin Muslim. Kuna gani shi Shehu da waƙi kawai ya kan hujja. Amma yanzu duk ɗan kafi ya haddace wannan a matsayin nassi ne. Wannan ƙaryata duk abin da ya saba da tunani da hankali da ya kamata da mutunci ƙari kan wannan. Shehu Usmanu ma bai faɗo ɗin shi, magana waƙi kawai ke. Amma mu mun gani a nassi, ko da mutunci ya saba ƙarya ne, ko da ya kamata ya saba ƙarya ne. Wanda suka take hadisin tare da ingantarsa, dan me? Sun tabbata rariya ce da za ta kwashe tarkace da yawa da suka ginu akai, suka yi hadda suke cin abinci da su. Hadisin nan ba zai bari su a kuma aiki da hadisan wannan tatsuniyoyi ba, suka take shi. To gashi Usmanu yana tabbata mana wannan, wa kullu nassin khalafa alwaqi'a fa huwa makzubun ala rasulillah. Shi Usmanu ya fito karra a karatun nan da na yi muku, yayi bayani duk nassin da ya saba wa da waqi'i to wannan fa wannan nassi ƙarya ne, maganarsa ta ƙare, nassi ne na ƙarya, ƙirƙirarre ne, kuce ne. Ina fata ana jin wannan. Wa bi hadha yakunu qad kharajna min rabqatil qawli bi anna ash-shar'a shay'un wal aqla shay'un akhar. Daga wannan karatu na Shehu Dan Fodiyo a yau, mai neman hujja, hujja tacca ƙangin hankali daban shari'a daban na hauka ne.
Allah bai yarda da shi ba, Annabi bai yarda da shi ba. Me san ya na kai ga Shehu Usmanu. Eh, Shehu Usmanu akai. Kafin Shehu Usmanu, shehun Shehu Usmanu, shehun shehunan Shehu Usmanu. Waye ga darasa da bai da irin sa a shi wannan? Ya raba alima baɗin ka zahiri. Ajibil ladhi yad'u bi Abdul Qadir in kuntu lam usin fa shaykhiya muhsinu inni lamuntasibun li Abdul Qadir barakatu amada fi biladillahi kad amad wa jammat inda Abdul Qadir imanuna ma sunnatin fi da'atin zidni biha bi shaykhi Abdul Qadir. A zuwa ƙarshe dai komai ce da Allah dan Abdul Qadir, ya Allah dan shi Abdul Qadir, ya Allah dan shi Abdul Qadir. To shi kansa shi Abdul Qadir din akan haka yake. Kuma a littafin da yan izala ke ihu suna alfahari da nasu ne, alguniya. Na'am, Shehu Usmanu ya faɗa babi yayi da wannan ya buɗe shi a cikin babul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, fasali na 7. Ku duba alguniya da ɗalibi ɗari kila ya zawajal, kwafin guna juz'i na 2 shafi na 115. Ku duba cikin babul amr bil ma'ruf fasali na 7 juz'i na 1 shafi 115. Kwa ga Shehu Abdul Qadir yana cewa faslun, wannan fasali kenan, wallazi yu'maru bihi wa yunkaru ala darbaini, abinda shari'a take umarni da shi ko take hani gaburan yinsa iri biyu ne, iri biyu ne. Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata wal aqla fa huwa ma'rufun. Me al ma'ruf alladhi ta'muru bihi aw ya'muru bihi shar'u? In an ce ya'muru bil ma'rufi, ya'murukum bil ma'rufi wa yanhaykum 'anil munkari. Me al ma'ruf? Shehu Abdul Qadir ya ce ta'arifin al ma'ruf istilahan huwa kullu ma wafaqa al kitaba was sunnata wal aqla. Shine duk abin da ya daidai da Qur'ani, ya daidai da hadisi, ya daidai da hankali. Sharaɗi ne sai ya daidai da hankali. Yana daga hanyar tabbatar nassi ya daidai da hankali. Haka shi Abdul Qadir ya faɗa. To fa huwa ma'rufun. Sai abu ya haɗa nassi, sai ya haɗa abu uku yake ma'ruf da Allah ke umarni da shi. Ya dace da Qur'ani, ya dace da hadisi, sunna kenan, na ce hadisi sunna ta gaske ba ta jabu ba, ya dace da hankali. Ina magana hankali daban, shari'a daban. Shehu Abdul Qadir ya sa sharaɗi sai ya yi daidai abin duk da ya saba da waɗannan. Wa kullu ma khalafa zalika, duk abin da ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunna, ya saba hankali, fa huwa munkarun. Wannan abu abin inkari ne, abin musu ne, ya wajaba a musa shi. Duk abin da ya saba da hankalin, ji shehu ya ce a musa shi, ba ca aji hankalin guguda a ɗauka a ci gaba da yi ba, a musa ya ce fa huwa munkarun. Ma yu'maru bihi wa yunkaru ala darbain, duk kaso biyun sai da ya sa hankali. Ma yu'maru sai hankali ya shiga, ma yunkaru sai hankali ya musa. Mu koma kan gaskiya. Kuma barin hankalin ya jawo muka zama addini namu muka mai da shi baya, kuma duniya take kallon mu mahaukata, mu ce kuma ba haka ba. Yanzu kamar misali, karatun da na yi muku alkawari za mu yi insha Allah a wannan majalisan, za mu zo kansa. Ku duba yadda bincike akan hadisin gazwatul khabadi, wanda ko a cikin magazi za ku ga ba sunanta. Da ta Buhari amma magazi ba ita. Gazwatul khabadi ta jani ta jani ta jani ta kai na hagga maganar fitsarin raƙumi. Sai ga karatu a fili tukui, annabi bai san zancen fitsarin raƙumi. Kissa ce ma aka ƙirƙiri ta dan a ɓata masa suna. Muna nan tafa za mu zo gurin. To jama'a, dalili na ɗaya na tsawaita zance kenan. Yanzu dai kun samu yaƙini, wanda suke da shi sun yi, wanda ba su da shi su yi, masu shi su daɗa. Ci a musa duk abin da ya saba da waƙi'i ko ya zama hauka, wannan wajibi ne addini. A kansa Shehu Usmanu yake ɗan Fodiyo, kafin sa shehunsa Shehu Abdulkadir a kansa yake.
Kuma yana cewa na zo da bakon abu, na rasa yadda zama bakon abu. Abu na biyu, itirafu bi anna inkara ma ta'akkada budlanu la yataju ila sabiqi. Shehu Usman ya nuna in dai abu ya tabbata wannan abun ɓata, wanda shi Shehu Usman ma rahimahullah, ku fa sani kamar da nake ta maimaita, ba ta kan nassin yake magana ɓaci ba, a'a, aje amma babu waɗannan hujjojin da nake kakkawowa da suke nuna asalin nassin ma ya ƙaryata kansa da kansa, ko an sami wani nassin a gefe ya ƙaryata shi, ko kuma tono da ƙwaƙula ya bankaɗa asirin, amma gane shahsiyar waye ya ƙirƙira, ko uwa uba ta kan ɗabaƙa sabuwar hanyar naƙadi ta ƙare kukanka, wadda ta kanta muka dinga kama kayan fasa ƙwauri da ba su da custom duty, suna kamuwa ba bili ta kan ɗabaƙa. Sai ka ga mutum a lokaci kaza ce kaza ta kan ɗabaƙa, a lokaci kaza da ya ga ba sarari ya samu, ba wani ba wani ya canja, a lokaci kaza fara son rai, suwana da suwana sun yi ca kansa, ya gane da rintsi yana don kun gan mu yara muke magana ku tafi gun wasu, sai dai bari waɗancan sun ƙare ya sai kuma ya shiga aikin. Din na fito da wannan tsit ake ji ba da ya musa mu. In ka Musa ma da za ka Musa, ana koma ɗabakar za ka gani, baka isa ka Musa wannan ta girma waccan ba. Dan ta kan marwaci ga wannan ya fi shekaru, wancan ƙaramin yaro ake ga kenan, sadda ake waccan magana ma shi wannan bai da wayo. Yanzu ne da ya taso kuma waɗanda za su Musa sun ƙare, aka raina masa wayo. Duk wannan fa ku sani Shehu bai haɗa da su ba a wannan kausasawar da ya yi. Shi nake ce muku da za a haɗa da waɗannan hanyoyin da yanzu nake bi, ya kuke zaton kausasa da Shehu zai tawa sai ta zama shafin mulera, ruwan sanyi za ta koma akan tasa. Tun da shi ga ta hanya ɗaya ce, amma ga kalmomin da nake yin nan su yake yi da ƙari. Yana cewa wannan hadisai abun kunya ne, wannan hadisai yahudanci ne, wannan hadisai sun isa fatiha fi dini. Ya da waɗannan hanyoyin sun haɗu, me ake zaton Shehu Usmanu zai ci? Da abu ɗaya gwada su yake wannan tofin Allah tsine kansu, kuma yake cewa kullu hadisin bai tsaya wani kauce-kauce ba, duk wani hadisi da ya zo da irin wannan tarkacen a cike ce abin kunya ne, ƙarya ne, annabi bai faɗa ba, kuma a Musa shi. Jama'a, Shehu Usmanu a cikin wannan jumla doguwa da na kawo ya nuna duk mai son gaskiya, cewa ita gaskiya in ta bayyana kana da ‘yancin ka iyar da ita, ba sai ka tuni waye riga na faɗa wannan gaskiyar. A'a, ba sharaɗi ba ne addini, tabbata gaskiyar kake faɗa. A'a, wannan abun mara kyau waye fara Musa shi kafin ni? A'a, in ya tabbata mara kyau, Shehu Usman ya ce ban ga malamai wanda ya riga na ba, amma ni na Musa. In ka ce laifi ne, to ina ga bai kamata ya zama kaina kaɗai zai zama laifi ba. Fara da Shehu, ni da ina faɗan maganin da suka riga. Waye fara ya soki Buhari? Ban muku lissafin malamai ban rututututu har sa Albani da a ciki. Albani ya ce akwai maudu'in hadisi a Bukhari. Na ta kawo muku malam wane, malam wane, malam wane, malam wane, malam wane. To amma Shehu Usman ma cewa ni ban ga wanda ya riga ni ba, ni na fara. Ashe abun Shehu Usmanu ka tabbata abu gaskiya ne, baka jiran ma wani ya riga ka. Kai dai tabbata gaskiya ne, ba san rai ba ne. Faɗi kawai. Dan Shehu Usmanu shi ka'idarsa kenan. Wannan shine muhimmi na biyu da yasa na ɗauko wannan nasin. In nuna muku shi, ku ja baki a kai, ku yadda. Duk inda kuka tafi aka taso muku, wa ya riga malaminku, ku ce Shehu Usmanu. Shi yana cewa ma ga inda ya ɗauko, yana kauce-kauce. Shi Usman cewa ba wanda ya riga ni, ni na fara. Ku ƙaru da wannan. Cewa wa inna ma kamtu bi budlani ma inni lam ara adam min al ulama ya kama bi budlani, haka ya ce ko? Wa ma ƙauna Abdurrahman Suyudi a warda fi kitabi al-Arf al-Wardi, wacce ake mu wani ma ya yadda, wani ma ya yadda. Shi Usman ya ce Suyudi ya yadda, Abu Nu'aym dan Hammad ya yadda, wa ya ce duka da haka. Wannan ba zai hana ni ban Musa, domin su a lokacin su gaibu ne, ni yanzu a lokaci na zahiri ne. Waƙi ya ƙaryata, da haka ai musu uzuri da cewa a zamanin su lokacin bai ba, a zamani na lokacin ya.
To sai muka ga wasu hadisan da a zamanin Shehu Usmanu lokacin su bai ba, kuma a zamanin mu yanzu lokacin su yayi. Shikenan kuma ba mu da yancin mu musa su. Ko kuwa zamanin Shehu Usmanu ba a ɗauko su ana yaƙar musulunci da su ba, yadda su Sharid suke da sauran yan abin nan mustashirkai da turawan yamma la'anatu lalim, yadda muka sa wani bature yana faɗa. Yaya Anas ya san annabi yana kwanciya da mace 11, gaya mar ko ganin sai. To a zamanin su ba wannan, sun ƙyale dan ba buƙatar a tauna. Mu yanzu fa a zamanin mu shikenan sai ka hana mu yancin magana, ce a tun da ba wanda ya riga, kuma a ce wai ni za a ga duba littafi kullum zan zo in ta lissafin maraji'un da na duba. Wasu da yawa a guna suke jin littafan ba su taɓa jin sunansu ba, ba ma wai maganar ba su da su ake ba, ba su taɓa jin su ba. A guna suka ji sunan, kuma wani suke gaya je ka duba. To in duba abin da nake da shi kai baka da shi, kai zaka mun nasiha in duba. Jama'a a fahimci wannan. To Shehu Usman ya ce na'am, Suyudi ya kawo, Nu'aym ya kawo, ya zo a rufin waldi, ya zo a al-kashf, ya ce amma anna kullama zukira min as-sinna qad madha wa lam yazhar al-mahdi, wa amma Nu'aym wa Suyudi fa ma'zurani fi adami hukmihima bi budlanihi li anna zalika ghaibun fi zamanihima, wa amma ana faqad adraktu zalika az-zaman wa lam ara zuhur al-mahdi fa akamtu bi budlani zalik. Yace hujja ta kenan, kawai zamani yayi banga abu ba dan haka ƙarya ne. Wannan shine lafiyayyen hankali da ya kamata musulmi alfahari da shi. Ma a ce maka wai ga abu ya saba, abu ya zama ƙarya ba gaskiya, wai ka aje hankalinka ka je ka ci gaba da yi. A ina Allah ya ce aje hankali? Ina son rabin aya, bana aya ɗaya ta yawa, gutsire a gutsuro a kawon inda Allah ya ce aje hankali. Duk inda aka sina alƙur'ani ko auna da hankali ga mutane masu hankali, dan masu lura, dan masu tunani, dan masu kaifafa duba, dan masu hangen nisa. Haka Qur'ani yake cike da wannan. Kuma yanzu ba ƙarancin hankalinsa aka wuce mu muka zama bayi, sai yawa tarkacen tsintsiya ba shara. Keken nan da ake cewa ba sukur, kwakwalwar mu ta toshe, sai dai a yi mana musiya, ana ta goranta mana. Amma kullum haka muke sukan hankali, kuma kullum tunani muke wani irin abu hankalinsu ya gano yau na jin daɗi, mu yi maza maza mu je mu mallaka don mu ji daɗi, muna murna san mana. Ai ni na kai na shekarar waccan ce daga ai sabo ya fito a America sun a Germany ma yanzu kai ina naka kaka kuma tinki ha daure, sai dai kullum a zo a zuba ma. Ka ba jama'a mu girmama hankalinmu ko zai motsa. Mun ɗaura kanmu mun zama dabbobi mabarata, ƙazamai, jakuna marasa tunani. To hankali shine mafi tsadar baiwa a jikin ɗan adam. Duk wani abun ba imani ba, ba wanda ya kai hankali daraja. Muriri ce shi mu girmama shi. Ba abin da aka dasa mutane ƙi irin hankali da sunan addini. Ko hankali daban addini daban. Wal iyazu billah. Kawo ayar da ta ce haka. In hadisi ne kawo, amma akasi yana nan. Annabi ya ce da abin da ya saba hankali ma kar a karɓa. Kuma nan kuna ganin har irin ƙinsu ga Imam Ali ita suka ruwaito tana nan a Bukhari. Yana kuzantar da mutane daidai da hankali. Yana na Bukhari. In ba so kuke su karyata Allah da Annabi, kan ku dinga faɗar magana hauka. Tana nan. Haka mu namu gwanayen namu da haka suke. Amma wanda suka rungumi su Muawiya dole su dinga ganin mun zo musu da bakon abu. Saboda shi Muawiya ce yake na har rasul anil uguludati. Na muku dogon zance kan wannan tatsuniyar anil uguludati. Ya jama'a, a gurguje ɗauraye ana jin wannan. Fa Sheikh Usman yusarrihu bi anna mukhalafata an-nass lil waqi'i kafiyatan li ibdalihi wa masal zalika ma akhrajahu al-muhaddisuna bi isnadin sahihin indahum fulanun an fulanin an Qatada an Anas ibn Malik. Alhamdulillah. Abin da nake ta faɗa hadisan Anas da matsala, ana sai Usman yana tashi misali da hadisai masu matsala na Anas ya kawo. Da haka shi ma sai ka sa shi a layi daga yau. Duk da fa cewa ina maimaitawa, rigingimu da hidindimu da faɗin ayyuka ba su bar Shehu ya tsaya ya bi waɗannan al'amuran ma ta irin hanyoyin da na ba. Ta hanya ɗaya auna su ya wuce gun. Ku kalli wannan. Da hadisin Anas ya fara ya saba misali. Sun maƙala falika na haza, sannan bayan hadisin ya ce an yi abin, yana tuhumar mai hadisin Anas. Sun ajaba bila ya ce ba ai ba.
To ita nake faɗa yau ana cewa ya riga ka. Sun maja bi shahidin tarihiyin ya shahadu ala anna qa'ila zalika hadisi inna mafta min qibali nafsi. Shehu ya ce tarihi ma na nuna kowa ya faɗa hadisin nan kirkira abin sai, domin a zamanin annabi babu shekara ta kaza, kai kuma kana ce annabi ya ce shekara ta kaza, wannan ya nuna magana ka ce ka kirkira, saboda shi a zamaninsa ba a faɗar wannan, ba wannan istilahin a zamaninsa. Kun gane zance na? Shehu Usman yana kama su ta kan usulubin zancen da ake, sabon usulubi ne bai faru ba sai a zamanin Umar bin Khattab. Zamanin annabi ba wannan yaran, a kamus ɗin Balarabe ba wannan yaran. Ta nan ya kama su ya ce wannan na tabbata kowa ya kirkiri nan bayan daular Umar bin Khattab ya kirkira, sannan an kirkiri tarihi. Ba ga zance na ba. Kuma ga shi Usman yanzu ya bi ta wani waje irin yadda nake biya kamo su, ya ce wannan yaren da me wannan hadisin ya a zamanin annabi babu wannan kalmar a dictionary Larabawa. A zamanin Umar ya annabi zai yi yaren da a zamanin Sayyidina Umaru ne aka fara shi. Shi mai kirkirar ƙaryar basirarsa ta ɓata. Irin wannan nawa na kama muku in ce a auna wannan da wannan, a auna wancan da wancan, zai sa sai ya ce ya aji hankali, sai kaga caraf mun kama mutum ya kawo mu. Da fatan kun gane wannan. Saboda haka wa zada alai bima rawahu fulanun wa fulanun Abi Sa'id al-Khudri, ya kuma ka hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Lil asafi shadid, da mana na Aisha ta tashi su biyu ta soki, ta ce Anas da Abu Sa'id yara ne ƙanana, ku daina gaskata su. To kun kuma hadisin Abu Talib na Abu Sa'id al-Khudri ne, wanda shi kuma majruhi ne da riwayar na Aisha. Wani malami aka ce ya ce wani hujja ta kama an kawo ko sahabi ɗaya da ya ce ya masa hadisan Anas. Na ce Allah sarki, sarat musharriqatan wa sirta mugarriban shattana baina musharriqin wa mugarrib. A ce na Aisha da isnadin Buhari da Muslim ta ce hadisa, ta ce Anas yaro ne ku daina gaskata shi. Ko kuma malamin hadisi da farin gemu yake cewa akwai mutum ɗaya kawo su sabai ba sa karanta junansu, wai Anas ya ce Musa bai ba ma karanta wannan magana zaka bashi mabudin aljanna, wallahi ba zai iya kawo ta ba. Anas ɗin da na ta kawo muku ya faɗi waccan magana, an je gun sahabbai sun Ibn Umar me yace? Wahila Anas yace molan kai muku, ya ce an yi rami da haji da umara, ya ce ko kaɗan da hajji kaɗai aka yi, yaro ne shi molan kaiki. Abu Musa al-Ash'ari ba Anas ba, garamin yaro da yake faɗa kaza, sadda Annabi rasu bai da hankali. Haka na Aisha ta faɗa, kuma haka waƙi ya nuna da shaidar bakinsa. A bakin Khaibar yake faɗa, a irin shaci faɗan da yake ma a Khaibar yake cewa shekara ana gulamul lam rahaqatul hulum, shekara 9 kenan zuwa 10. Har na kawo muku asnan lissafin shekaru a Larabci, tun daga haifar, tun yaro yana jariri yana tayi har marhalar ƙarshe na gaya muku sunayensu a Larabci. Daidai da ka'idar yaren masu hai'a, shekararsa 9 ko 10 da bakinsa yake faɗa, shekara ta 7 kuma da hijira, ya rage shekara annabi 3 annabi ya rasu. Kuma yana Bukharin nan gurin. Gulamun raqatul hulum, Ibn Hajar sai gudu yayi. Sai gudu ya muka tabin sa, ya zaka fasa, ya ce shekararsa 10 sanda annabi ya zo Madina. Yau gashi annabi ya shekara 7 a Madina, maimakon ya ƙara gaba ya riba sai ya baya. Maimakon ya zama ɗan 17 sai kuma ɗan 9 ko 10 da bakinsa kuma da Bukhari. Ibn Hajar ya ta gudu karta. To yanzu waye zai iya kwatar wannan mutum? Kaga cewa ni zan kawo haji hujja, su masu saura shi yasa suke ina cewa na gaba na ce ku a hankali, na gaban ku duk a shakka suke wallahi. To yanzu wanda ya ji karatu na ya ji wannan amsar da wannan mutumin ya ba, ai dole tausaya. Ni ake nema da hujja kan cewa Anas bai hidimar ma'aiki ba, ina wajen hujja ta 110. Kana cewa ni hujja ake nema, hujja ta 110 naki. Kowace ɗaya dala da goron dutse ce. Hujja kaza tana Musa, hujja kaza. Na je har 110 gana cewa an kawo maka hujja ta cewa bai hidima. Kai kawo min hujja ya hidima. Sabai ba sa karanta jinsu. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya sallama ya tafi, Umar ya ce ku waye ya sallama, aka ce Abu Musa, kai su dan gaba, ya ce ku kira shi. Ya kai sallama na ji ka baka jira ni ba. Ya ce annabi ne ce an kai sa uku ba amsa ba ka tafi. Ya ce to ko ka kawo hujja shaidar da zai shaide ka ko in zane ka. Ashe suna karyata junansu. Sai da ya kawo shaida yana Bukhari. Hadisai suna nan rututu in zan kawo irin tuhumar take tsakanin sahabbai da a junansu da rashin yadda da kuma tabbata ƙarya tsakaninsu. Wannan Alkur'ani ya sauka ya ƙaryata.
Aya sai da na kawo muku 460 da wani abu. Kawai sabon da suka zauna ma aka je aka juya an yi sata, suka ɗora wa Bayahudi, suka ce Bayahudan ne, aka je gaban Annabi. Qur'ani ya sauka ya la'ance su, ya tona asirin su. Yana Qur'ani ana karantawa. In ji akun fasikun ba ƙarya ya zo yayi mutane ba su ji ba su gani ba. Za a je afka musu da yaƙi, Allah ya ce fasiki ne, bayyanu an tusibu qauman bi jahala, ƙarya yake da nassin Qur'ani ka ce ba sa ƙarya ƙarya, to Allah ya yi ƙarya in dai su ba sa ƙarya, Allah ya musu ƙarya. Ayoyi nawa na kawo kan irin wannan? Ga sunan rututututu. Kai kawo gurin da aka wannan kalma daga wadawai Musa bai ba ma ta juna, a gun ya kirkira a basa gu ya ƙure. Ka kawo ta wannan kalmar da ya ce wai Anas ya ce Musa bai ba ma ta juna, ina son ka kawo mun gun da Anas ya faɗi wannan, duk littafan nan zo ka ɗibe su. Na kuma sa su a bonanza. Ku duba da yadda nake kan tafi da wannan waje. Warjin ai wuri shi kai, kuma nan yamsu gudana yake, ko dan su sai su sayi katuwar mota. Ai ba aje su za su yi, wanda duk aka ba wannan za ka gan shi gobe da jef yana yawo, zai je sai jef. Akwai wani wanda ya ce wa zai mun raddi, suka sai mai littafai ta lissafi. Kuma kaimar ya je ya zaga dole ya da a kanta, ya je karyar da su, ya je sai mota. To ga su, kawo mun gun. Zan ga magana da ka, ina hujja ta 100 da kaza ka shaci abu daga wani mu ana ya ce mu ba mu karyata junanmu. Akwai masu karyata junansu irin sahabbai. Ai sahabbai iri biyu ne yadda annabi ya faɗa, ko kun ki ko kun so. Zaman musuluncin ma lafiya a yadda haka ne. Qur'ani aya kusan 500 duk ta raba su. Na kawo ayoyin nan kuma na muƙabalauci a kawo min aya ɗaya ta ce duk adalai ne ba ita yau. Kai hadisi ma na ce a kawo mun babu. Aka si za ku ta gani. Lai zadan rijalan an haudi yawmal qiyama. Fa qulu ala lahum innahum ashabi. Fa qalu innahum qad baddalu ba'daka fa qulu fasuqan. Kenan annabi ƙarya yake da faɗi wannan. Za a zo da mutane in ce sahabbai na ne, a ce sun canja bayan ka, in ce ku yi nesa, kenan ƙarya ne yake ma'aiki. Duk yana littafan nan gaba ɗaya. Za a bai za a kora su wuta, ƙarya yake kenan. Wal iyazu billah. Jama'a gurguje na ja lokaci, amma dai ƙarshen zance shine murfe da cewa a Sheikh Usmanu ya kawo ta jumla a ƙarshen babin wannan karatun da na yi, yake cewa ya zo a Kitabul I'tisam. Wanne ne Kitabul I'tisam? A cikin Bukhari yake, a cikin Kitabul Bukhari Kitabul I'tisam yake. Sai ce to ya zo a Kitabul I'tisam 7200, yana nan 7263. Kuma ma ya zo a wasu babukan kamar Kitabul Shahadat, ya zo a cikin Kitabul Tauhid, ya zo ƙari akan wanda Shehu Usman ya kawo. Buhari ya koro isnadi, haddasa Yahya ibn Bukairin, haddasa Lays ibn Shihab ibn Abdullah ibn Utba an ibn Abbas qala ya ma'ashar al-muslimin kayfa tas'aluna ahla kitabi wa kitabukum allazi unzila ala nabiyyikum ahdathu al-akhbari billahi taqra'unahu lam yushab afala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an musayalatihim. Ya ku musulmi, dan me kuke tambaya ahli kitabi bayan Allah ya ga muku sun canja na gunsu ma, an gaya muku sun canja kuma kuna tambayar su gaya muku? Dan me ba za ku isu da ilimin ku wanda shine mafi sabuntar sauka daga gun Allah? Gun Allah ba dan yana da gu ba, daga gu da yake banta dan saukar da wahayi. An fahimci wannan? Wala wallahi ma ra'ayna minhum rajulan qad yas'alukum an allazi unzila alaykum. Ku kuma ba mu ga suna tambayar ku kan abin da aka saukar muku ba, dan me ku kuke tambayar su? Jama'a nan zan rufe a wanda wannan jumlar zan rufe karatu dan in samu gurin dorawa gobe. Kun ji Shehu Usmanu a iya duk bayanan nan da yayi da zafin nan da ya ɗauka kan wajabcin auna nassi da taka tsantsan gun karɓan nassi da wajabcin jefar da din nassin da waƙi'i ya musa da tsaftace musulunci daga riwayar Banu Isra'il da Ahlul Kitabi sifatin amma.
Wannan hadisi da Shehu Usmanu ya kawo, ku koma za ku ji babi guda kusan nai, ba ma ya fi babi guda da ƙarin riwayoyi wanda kun ga Shehu Usmanu da guda ɗaya kafa hujja, amma na kawo muku riwayoyi daban-daban daban. Akwai a mutahawwikuna ibn al-Khattab, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yatba'ani. An yi ko ba ai ba? Don haka in kuna son ku gane faɗin karatun da nake yi, to ku kafa, ku gwada da wasu da sauran hujjojin da malamai suke kafawa akan mas'alar da nake kafawa, sannan za ku gane masu tuhumata da yi da ka rashin adalci ne. Ai wannan babi irin karatun da ne da hujjojin da na zuba a babin fitowa da al'umma su gane matsalan musulunci da tatsuniyoyin da a yau ake nema a karya musulunci da su, daga ina suke ne? Daga abu biyu. Mafi haɗarinsu riwayoyin Banu Isra'ila da aka sa musu alkyabbar ma'aikin Allah. Ga ta da shi na shi Usmanu ya rufe, yana nuna mai ja matsaloli a harkar labaran alkiyama da labaran mutuwa da ya ce Ahlul kitabi ga ta kawo. Ina jin karatun da ta a Jawful Fara kenan, abin nan alati karatu magana da na ta muku kenan. Musibin nan fa da yanzu suke yakan mu da su, daga gunsu aka ɗebo su aka zuba mana. Gashi Usmanu yana kawo. Sannan abu na biyu, na gaya muku kankanan sahabban nan da ba su rayu da annabi ma san ba su ma san annabin ba. Aka jarrabu wasu kuma da san kuɗi, da haka aka siye su. Aka jarrabu su da san shuhura da da'awar sanin annabi da ilimi, irin Jundabu da bai taɓa ganin annabin ba. Ya ce amma hannun annabi ya tarbiya, annabi ne rene shi, ya imani kafin Ƙur'ani, ya koyi Ƙur'ani, ya ƙara imani da shi aka yi Uhudu kuma tare da haka. Har ya faɗe na cikin wanda suka zauna da annabi a kogo. Dan a ƙarshe musamman mu dan balle na cewa lahu subatul laysat bil qadima, sahabi ne amma bai daɗe da tare da annabi ba. La ilaha illallah. Sai gashi na tono muku zance bai taba ganin annabi ba, kai ko Abubakar bai taba gani ba, kai bai shiga Madina ba kwata kwata sai a hilafar Umar. Amma gashi hadisansa a cikin Buhari rututu har yana kafirta na Khadija. Yanzu irin waɗannan haƙiƙoƙin da nake fito da su, wallahi da wasu daga magabata Allah fito musu da su, tawayen da za su ya ninninka wanda nake yanzu. Saboda dalili biyu. Na ɗaya, sun fi ni kishin addinin nan. Da Allah su ya nuna wannan abubuwan, to za su hargitse fiye da ni. Na biyu kuma suna da kwarjini fiye da ni. Yan Shehu Usmanu bai tsabata lokaci ba. Na Ibn Nu'aym dan Hamad ya rawaito, Suyudi ya tabbatar, isnadi ya inganta, ya ce ni Usmanu dan Fodiyo na ƙaryata, ba wanda ya musa masa shi, saboda kwarjinin ba ɗaya bane. Me hujja kai ce kawai saba da waƙi, har yau ba wanda ya musa mai. Amma ni zan kawo hujja 10, 15, 16 akan matsala ɗaya, amma me yake biwa ba zagi. Yanzu ga malamin da hujja matsalar da na ka hadisi 110 akai, hujja kai 110 akai, yana Musa mun cewa ko ɗaya ban faɗa ba har yanzu. Ko ɗaya bai ji hujja ko ɗaya ba, in kuma faɗa bai ji ba. An fahimta? To wallahi jawaban nan da nake, wallahi haƙiƙoƙin nan da nake fito da su, ina rantse muku da Allah, da magabata sun Allah ya buɗa musu sun ga waɗannan abubuwan, tawayen da za su ya ninka wanda nake zai ninninka shi. To saura da miyan Allah kai mu zama na gaba, kafin dai in ci gaba da maganar fashi da tabbatar kore ta ba ai ba, wadda za ta kai mu har ga maganar fitsarin raƙumi. Ina son ɗan koma baya don in ƙabalta irin in tuna muku. Kun ga yanzu hanyoyin Shehu Usmanu da ya bi, ya faɗa abin da nake faɗa kwabo da kwabo, kuma da yake shi Allah ya huwace mai yake zaunan lafiya, ba a ce mai ɗan shi'a ba, ba a ce a zagi sa kwangila ya karɓo ba, a ce wa ya riga shi ba, ya ma faɗa ba wanda ya riga shi. Kuma.
Kuma ba wanda ya musa mai. To zan ɗan ƙabarta ni kuma in ɗan ɗebo irin na matsalolin da ni kuma irin dalilan da ke bayarwa. Amma a haka ake rufa kaina da zagi da cin mutunci da ƙagi, har ma da halatta jini na. Wani bin a ce a zaga gwamnati ta aukan, wani gun a tsara ban guba sau biyu suna ba. Allah ya raya ni na tsallake. To sai na yi wannan tukun don ku daɗa gane girman abin. Yanda kowa ji hujjojin Shehu, kowa ji bayaninsa, amma abin natijar da ɗaya muka fitar ni da shi. To sai na tittuna muku mas'ala kaza, mas'ala kaza, ba'adu shay'i, sannan sai in ce to yanzu mu ɗora da sabon karatu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawaffana muslimin haqqina bis salihin. Amin.